Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 60. Murmushi duk da gefen bakin shi ya ce, A daidai lokacin da ya makan Al'amin kyakkyawar riko da duka hannayen shi, ya buga shi da bango, ya yi mishi fashin kwakwa, amma ba fashewa biyu yayi ba. Take a wurin Al'amin ya ɗauke. Dariya duk ya kalli matar daɗi, har yanzu bata rufe bakinta ba. Buɗe buɗe ya jefa Al'amin ya rufe, ya ja motar da gudu ya barbaɗe ta da haƙi. Bata matsa ba tana tsaye a wurin. Goruba ya kai Al'amin ya cire wayar jikin shi ya nufi asibiti dan dare yayi. Sati na 3 a asibiti bayan na sha doguwar wahala, dan bayan an haska kwakwalwata, likitoci sun tabbatar da jini ya shiga kwakwalwata. Sai da aka min borehole surgery, kuma kullum duk ne yake jinya ta, komai shi yake min, yana bani haƙuri akan abin da ya faru ba zai ƙara ba. Amma na daka kaina ƙasa ba zan koma zama da shi ba. Inna kuwa duk ya kira ta ya faɗa mata bani da lafiya, ta ce Allah ya sauke, ita ma ta sha fama da rashin lafiya wai ta yi barin ciki. Da ya ce mata gani cewa ta tana gaishe ni, ita ma za ta dawo kwanan nan. Duk ku ya kufle akan duk wanda bai zo ganin Sultana ba shi ma sai ya rama. Zama cikin mata ya sa shi ma ya iya tsegumi da irin halinsu. Bayan an gama kai magunguna a mota da dai abin da ya kamata, ya ce mu je. Fashewa ne da kuka, ni ba zan zauna ba. Haba an mata, wai me yake yi haka dan Allah? Ni fa gaskiya bana son ka sai ka sake ni. Da da ƙarar kwana da na mutu an fara kiran marigayiya Sultana. Ya haƙuri ba zan ƙara ba. Ni dai ba zan zauna da kai ba mahaukaci. Ba kuma idan ma kin ce mahaukaci ne ai ban ji wani damuwa ba. Na yadda ni mahaukaci ne. Ki yi haƙuri dan girman Allah an mata. Ni fa ba zan zauna da kai ba sai ka sake ni. Daka mun tsawai tare da cewa an ƙi a sake ki. Kuma tunda ke yarinya ce tashi mu tafi. Ki sake magana ki ga yadda zan yi da ke. Dan kin ga ina lallaba yake tunanin na warke? To ina nan yadda kika sani tun farko ban canja ba, sai abin da ya gaba. Ya karasa magana yana mai mun kallon da bana so. Na ji tsoro amma sai na kalli ƙasa na sake cewa sai ka sake ni. Zama ya kusa da ni ya ce amma ta kalli, ya nuna cikin ƙwayar idon shi da kallon shi mai batar da damuwa. Ya ce yanzu ko albarkacin wannan ba zan ci ba? Cikin siga lallashi ya karasa magana yana murmushi tare da rungumo da jikin shi. A wahalce na sauƙi ajiye zuciya cikin shi sheka kuka. Dafe ƙiya ta yi da hannun shi ya ce, ai na sani kin ji nutsuwa daga jikina amma ta. Yayi magana yana mai jawo numfashi daga cikin cikin shi sai ya dan riƙe shi a ƙirjin shi kamar shishsheka haka da dan sauri sauri mai tayar da tsika jiki cikin salo mai tada hankali. Shiru ne ban sake ko motsi ba na ƙara lafiyawa a jikin shi. Murmushi a zuciyar shi ya ce, haba amma ta, ina zaki tafi ki bar mahaukaci? Ai muna tare har sai hauka ya ƙare. Sai da ya tabbatar ya ladabtar da jikina ya fara ƙoƙarin saki na. Ƙara riƙe shi ne ina kuka. Menene kuma? Ba komai na bashi amsa. To sake ni. An ƙi a sake ka. Na faɗa da irin amsar da ya bani a farko ina ƙara lafiya a jikin shi kamar ƙadangare ya lafiya a jikin bango idan ya gama yi. Murmushi duk ya tare da cewa to tashi mu je gida sai ki rufe ƙofa ga mukulli ma tun yanzu. Ya bani a daidai lokacin da ya dago ni yana kallo na. Ya ce kin ga sai mu ci karamu babu babbaka ko? Ya ƙarasa yana ɓata fuska a sakace. Murmushi ne ban yi magana ba ina kallon shi. Ya ce yau mata mu je. Ya ƙarasa magana yana sauko ni daga saman gadon. Ashir ne ya ɗauke mu da ni da duka muna baya kuma tunda muka baro ɗakin har yanzu bai sake magana ba. Sai haɗe rai yake kamar bai san ni ba. Ko magana ne mishi sai dai wani irin gigitaccen kallo. Ni na kasa gane inda ya dosa, wani irin burkitaccen hali yake da shi. Tsaki ne ban sake magana ba har muka isa Goruba Road. Ajiye ma Ashir ya tafi da motar, ledan magunguna ya bani wai in je ciki yana zuwa kuma in yi wanka. Ban yi magana ba na shige, na daɗe sosai har na yi wanka na fito bai shigo ba. Jikin madubi na matsa ina dukar da kaina inda aka yi min aiki. Takaitaccen murmushi ne tare da komawa da baya. Na zauna saman gado ina kallon kaina a madubi. Na ce ina Amisti, ki zo ki ga ranar da nake faɗa ta zo. Na ce miki na ji a jikina zan rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Ni kuma zan shiga wani babban tashin hankali wanda ban san ranar zuwan shi ba. Ashe abin da zan rasa ba komai ba ne sai babana. Tashin hankali kuma shine wannan, na taɓa kaina. Yau ita ce ranar wayyo. Gani an yi min aiki cikin kai ni ba mahaukaciya ba. Fashewa ne da kuka, gaskiya rayuwata ta cika da tsalle-tsalle. A daidai lokacin da ya shigo yana cewa kin fara ko? Ke da kika sani amma ta, ki duk abin da kika ga zaki iya. Da gudu na tashi na je na rungume duka cikin kuka na ce, wai me yasa rayuwa take tsanantawa ne? Ba tare da ya riƙe ni ba ya ce, amma ta, duk yadda rayuwa ta baki kawai ki amsa. Ya karasa magana yana jana zuwa gaban gado ya zaunar da ni. Wayata ya ciro daga aljihun shi, Hafsa ce yake kira na. Shi ne ya ɗauki wayar ya ce ya aka yi ne. Bayan wani lokaci ya ce lafiya. Ila gaishe shi da na ya ce lafiya. Tana bacci. Wani wuri ne? To ba ta da lafiya, idan ta samu sauƙi zan kai ta. Yana faɗin haka ya tsinke kiran. Ajiye waya yadda tashi ya ɗauki kofi zai fita. Tun kafin ya fita cikin kuka na ce ba zan sha ba. Bai yi magana bai dawo ya ajiye kofin a inda yake ya nufi toilet. Kuka na cigaba da yi ina maimaita ba na sha kuma ba zan sake sha ba, mugunta kawai. Har ya fito wanka ban daina tsegumi ba. Ko inda nake bai kalla bai cigaba da hudar gaban shi. Ganin zai saka kaya na ce na yi wankan, na faɗa a tsiwace. To ina ruwana da wankanki? Ai kai ne ka ce na yi wanka. Rigar shi yake sakawa ya ce to ki kwanta ki bacci. Idan kuma zaki je tashi mu tafi. GRA zan je, Jidda ba ta da lafiya. Ban yi magana ba na tafi inda ya ajiye kofin na ɗauka na ce zan sha. Ai babu ya ƙare, ki saka kayanki kawai mu tafi. Yi haƙuri. A'a. Dan Allah Dukku. Ai na ce babu.
Ya ƙarasa magana yana kallo na. Na bari. Za ki sha ne? Eh. To je ki ebo, ya faɗa yana cire rigar da ya saka, tare da cewa dan dai baki da lafiya, amma yau da sai na yi miki ruwa. Ƙaramar yarinya da ke. Murmushi ne tare da juyawa na murza ƙugu na cikin salon can hankali da neman faɗa. Ni ma yadda na ga yana ɗaga gida ne na ce, kai ga koya min rashin ji ai. A ni ƙarya kike min. Tare da shi muka je wurin firji, ni ne riƙe kofin yanzu ba yana kallo na ya ce, amma mata, nan gaba ko dai ni ne zan fara riƙe mukulli. Idan ya ƙare ba zan sake siyowa ba. In ba haka ba idan kika kama ni a ɗaki sai na ci ƙaniyata. Yayi magana yana riƙo ni jikin shi bayan ya mayar da jarkar firji. Daga hannu ne da niyyar shafa gemun shi, amma sai na ɗora a goshin shi. Dan shi ma haka yake yi, baya yadda mace ta gane abin da yake tada mishi hankali a jikinta. Kuma ko yana kwance da mace yana warwarewa yana saiti, baya surutu. Shiru yake yi sai wani munafikin kukan kisa mai tsayawa a rai da tada hankali idan ka tuno shi. Ko me nake abin yana yawan zuwa min a rai. Idan na tuno abin sai hankali na ya tashi. Sai na ji maganar duka ko na gan shi ko na ji ni a jikin shi nake samun nutsuwa. Amma ban sani ba ko ni ɗaya yake ma haka? Sai fa na taɓo, don haka na ɗan basar na tauda hannuna ina kawowa saitin bakin shi, ya ɗan sumbaci hannun. Yana soke wani irin nishi. Tsikar jikina ta tashi yar. Da sauri na shanye maganin na ce na gode. Murmushi ya ja ni zuwa ɗaki. An dambace cikin tsari da sabon salo ba irin wancan ba. Sai bayan isha'i muka isa GRA kuma an soke bene an yi mafalo gyara na ba da mamaki. Idan baka san wurin ba, za ka rantse bene bai taɓa zama a wurin ba a cikin sati 3. Bin shi ne har ɗakin Jidda ina ƙara kallon falon. Ɗakin cike yake da mutane da ƴan uwan Jidda da mahaifiyar Duku da dangin shi. Sai wata mai kama da maman Duku, ila ita ce maman Jidda. Wani irin kallon tsana momi ta bi ni da shi har na ji babu daɗi. Jikina ya fara kyarma. Kusa da Duku na zauna idona ya cika da hawaye, kuma har yanzu jikina bai daina kyarma ba. Dan ni a halin yanzu bana so ne wani abu da zai sa ni nesa da Duku wallahi. Bana iya rabuwa da shi. Cikin rawan murya na ce, "Momi ina yini?" Ɗauke kanta ta bata amsa ba. Kallo na Duka ya ce, "Menene kike kuka?" Da kyar na haɗiye yawun bakina na ce, "Ba komai." Kallon momi sannan ya sake kallo na. Tana ganin Duku ya kallo ni ta nuna min sai ta kashe ni. Da sauri na ɗauke idona na gaishe da maman Jidda. Ita ma ɗayan marwayan ɗauke kanta ta yi. Ai da wayo ko babu daɗi ta yi ta ‘yan bariki, ta ce lafiya lau sultana. Ba da yi wayo, ‘yan mata sun wa makaɗi tusa. Duk basar da ni suka yi suka ci gaba da hirarsu. Ita maman Jidda babu irin ɗan kawaicin da na sarakuta da Dukku. Ta saki baki sai barin maganganu take na rashin lissafi a gaban Dukku. Abin da na fahimta a gurin ta Jidda ta gado surutun tsiya kamar aku. Ita kuma maman Dukku ba ta da yawan magana kuma ba ta cika dariya ba. Tana da nutsuwa sosai, tana yin magana cikin aji da kamun kai. Amma ba ta da mutunci, ‘yar masifa ce, wato mafaɗaciya. Su kuma su Dukku a gurin uwarsu suka gaji rashin mutunci. Suna da sakin layi, idan mutum ya shiga cikinsu dole zai raina su don ba su da sirri. Ga mardiya amma sai sakin layi suke suna maganganu. Dukku kuwa bayan ya gaisa da su momi wurin Jidda ya koma yana jera mata sannu. Haushi abin ya bani kuma na ufule har wuya. Ji munafunci, ɗazun nan yake nuna babu wata bayan ni, amma yanzu ya ga Jidda har ya manta da sultanar banza. Kallon Jidda ne sai wani kwarkwasa take tana kashe mishi ido, shi kuma ya bi ta da kallo. Ko me ya same ta? Oho ma banza. Miƙewa ne na fita dan abu ne nasu na ƴan uwa. Ni kuma a cikin su bare ce ba ƴar uwa ba, dan haka na tattaro mutunci na na bar ɗakin. Falo na dawo na zauna, shiru shiru ba Duka ba inuwar shi, har 9:13 na yamma. Gajiya ne na kira shi a waya. Ya aka yi? Ya tambaye ni bayan ya ɗauka. Bacci nake ji. Kashe wayoyi ya fito. Sai da ya zo inda nake zaune ya ce, ai na ɗauka kin tafi kin kwanta. Je ki kwanta, fita zan yi. Yayi magana yana miƙo min wayoyin shi. Cikin ɓacin rai na ce, ai dama dole zaka ce na je na kwanta. Tunda ka je ka kasa ka tsare kai tattabara sarkin aure. Yarinya kenan. Idan kin ga dama tashi mu je. Ni fa ba zan kwana a gidan nan ba. Ina ma zan kwana tunda an rushe ɗaki na. Bai bani amsa bai wuce. To na ji ba za ki kwana ba. Ki je ashirya mai da ke goro ba. Ai ni tsoro nake ji, sai dai mu tafi tare, idan na yi bacci ka je inda za ka je. Duk in fasa abin da zan yi sai kin yi bacci kamar sakaran namiji? Ke za ki koya min yadda zan yi rayuwa ma kenan ko? Idan kin ga dama ki bi shi, kin ga tafiyata. Kar ki zuba min da wayoyi, ya gaba abin shi. Da sauri na bi bayan shi har aka buɗe mishi mota ya shiga. Yana shiga ni ma na shiga kafin a rufe. Kallo na ya bai yi magana ba, sai tsaki tare da matsawa da kusa da ni yana hararata. Murmushi ne kamar sakare ina yaƙi haƙora. Yadda na yi abin na bashi dariya, ya ce, "Yarinya." Tafiya aka fara yi da motar, ni kuma na miƙa mishi wayoyin shi. Ya ce in riƙe mishi za su ajiye ni a gida, shi Kano zai je. Cikin rashin jin daɗi na ce, haba Dukku, Kano kuma yanzu? Na ƙarasa magana kamar zan yi kuka. Yi haƙuri amma ta zan dawo, ai ba kwana zan yi ba. Yi magana yana jawo ni jikin shi. Ƙwace jikina ne ina cewa ai sai ka je ka yi ta tafiya. Yi haƙuri. Ban sake magana ba har muka iso gida. Ana yin fakin na fita cikin ɓacin rai. Kira na yi na yi banza da shi kamar ban ji ba. Cikin fushi ya ce ki je ki ta zuciyar ƙaramar yarinya da ke. Ban juyo ba na shige ciki da gudu ina kuka. Ni dai bana so ya tafi da daren nan, shine zai tafi ya banni. Har sun tafi daga gidan duk ya ji kamar babu daɗi suka dawo. Falo ya same ni kwance saman kujera ina kuka. Cikin rarrashi ya ce amma ta zo nan. Dan bai shigo ba daga bakin ƙofa ya tsaya. Ina tashi na bedroom. Da sauri ya biyo ni, na kusa shiga ya riƙe ni cikin dasasshiyar murya ya ce, haba amma tana, me na fushi to? Ya haƙuri ba zan daɗe ba, magani na zan amso.
Kin san bana jin daɗin tafiya da rana. Kafin ma ki bacci zan dawo insha Allah. Kin ji? Kin ji an matan DK? Ya ƙarasa magana yana rungume ni. Ban yi magana ba, ina shishsheka kuka. Kin yi haƙuri ko? Eh. Hannun shi ya sa aljihun shi ya ciro cingam, sai da ya saka a bakin shi ya ce kallani. Tashi ne daga jikin shi ina kallon shi. Murmushi ya da kallo mai kwantar da hankali, tauna cingam ɗin ya sannan ya ce, idan miji zai tafiya ba a mishi haka, kin ji ko? Ba a yin abin da zai sa ya tafi da fushi, kin ji? Tom. Idan kin ji zai tafiya, addu'a ake mishi. Sai a rabu cikin soyayya da nuna kowa zai shiga taitayin shi idan abokin rayuwar shi baya kusa. Ki nuna min girman yadda zaki maraici na idan ba ma tare. Zan tafi da soyayya ki kuma zan yi kewaiki. Zan dawo gare ki ina mai farin ciki darajar waccan kulawar. Kin ga na baki wayoyi na, nace ki je Ashir zai mai da ke gida. Zan je na dawo. Ko ba daɗi sai ki min fatan alkhairi. Kalli ido na ki gani. Kallon shi ne cikin yanayin jin kunya. Da nace zan je in dawo sai ki kalle ni da irin wannan kallon. Ya nuna min cikin wata irin murya ta shagwaba. Ina za ka je ne? Kin gane? Zan ji wani iri a zuciyata kin yi min magana da salon da dole sai na kalla. Sai ya saki muryar shi yadda yake magana ya ce, sai in ce Hajiya Kano zan je. Sake shagwabewa ya nuna yadda zan yi idan zan bashi amsa. Amma sai ki ta abu da Allah na yarinta ba wani lallashi, komai magana ki a tsaye. Ba ki lankwasa min harshe. Na ce miki bana son yadda yake magana sai ki ta min kallon da bana so. Daga na ce zan tafi Kano ba addu'a ba komai, fu ke karamar yarinya. Kin san Allah idan kika yi wasa sai na ƙara aure. To ka je ka ƙara mana, na hana ka. Kin ji yarintar ko? Ji abin da yake yi, kina magana da miji kina ɗaga mishi murya. Ba abin da kika isa. Ba abin da kika iya sai kwanciya a jikina, shine kaɗai aikin ki. Sai na raba wurin kwanciya da ke tun da ke yarinya ce. Ka je ka raba. Murmushi ya ce, na san ciwon ki. Yadda na yi magana ya nuna, dole za ka ce na je na kwanta tun da ka je ka kasa ka tsare kai tattabara sarkin aure. Murmushi ya tare da yin wasa da idan shi yana ci gaba da cewa, yes, hakan kishi ne, kishi kuma so ne. Da hannun shi ya rungume kanshi ya ce, wayyo amma tana kishi na, ci gaba sabo. Da wata irin tafiya mai taɓa zuciya ya fita, yana cewa ko baki min addu'a a gabana ba na san zaki yi a zuciyarki. Kuma sai na yi miki tsaraba tunda kika ji kishi na a zuciyarki. Sai na sa kin yi farin ciki, mage zan samo miki, ya fice. Murmushi ne da farin ciki na shige ɗaki da gudu na hau gado ina tsalle. Allah ya tsare hanya mutumina. Bayan na kwanta na ɗauki wayata na kira Amisti. Babu wani daɗewa ta ɗauka. Bayan gaisuwa na ce Amisti, dan Allah rubuto min amma ta ki turo min. Kamar ya? Amma ta haka zaki rubuta min. To, ta faɗa tare da ajiye waya. Burum ta rubuta ta turo min. Gyara kwanciya ne na rubuta amma ta wayar duka ta buɗe. Allah sarki Dukku, ashe da gaske yake da sunan da yake kira na ya kulle wayar shi. Ba wani ruwana da sakonnin wayar shi dan bana ganewa. Ma'adana hotuna na shiga ina kallon Dukku da ƴan uwan shi. Haka dai ne ta zalike zalike a wayar shi har na shiga inda nake jin magana ta da tashi. Duk wayar da nake da shi yana record kenan. Allah sarki Dukku. Sai da na yi filla filla da duk abin da nake iya shiga a wayar amma ban ga hotuna ba. To a ina suke? Ai ya ce min wayar shi bata san kowa ba daga amma ta sai doki. To na ga dokuna babu iyaka a wayar, amma ina amma ta to? Tashi ne zaune na cije dan yatsa na cikin yanayin mamaki. To dama masu gemu suna yin ƙarya? Tsaki ne tare da ajiye wayar. Ina ajiyewa kira ya shigo. Kamar an sa ni na ɗauka tare da cewa waye? Caca. Oh, Jidda kenan ko? Zuciyata ta fara tunanin iya abin da zan bata mata rai, amma sai wani sashi na zuciyata ya ce bari su ja miki sharri duk ya sake ki. Da sauri na kama kaina na ce yana wanka. Uban waye ya sa kika ɗaukar mishi waya to? Ina da amsar bata, amma ni dai bana so ne abin da zai jawo min tashin hankali har duk ya fushi da ni. Tsinke kiran nai. Haka kiran yayi ta shigowa amma ban ɗauka ba. Tunda kiran Jidda ya shigo kira ya ci gaba da shigowa. Ita kuma ɗaya wayar na ga hoton jirgi daga sama, ita kiran baya shigowa kenan. Da na ji kiran yayi yawa za su hana ni bacci, kawai na kashe wayar ne kwanciya ta na ci gaba da bacci a buna. Yau kwanan Al'amin 22 babu wanda ya san inda yake. Duk wanda ya san yana da haɗin gwiwa da Al'amin akan ƴan surkulle surkulle hankalin shi a tashe yake, dan jin Dukku ya tafi da shi. Tun daga ranar da Dukku ya tafi da shi har zuwa yau ba su da nutsuwa. Su ba su san ba akan matsalar su Dukku ya riƙe Al'amin ba. Shi Dukku ya ɗauki Al'amin dan ya san abin da ke tsakanin shi da Jidda ne, wanda har ba a magana sai tsakar dare. Shi bai wani san akwai wani abu a tsakanin shi da matar Daɗi ba. Zaune take ta wani kame abinta saman kujera, ta ɗauke kanta gefe guda. Baka jin wani lafiyayyen motsi sai ƙarar cingam ɗinta ƙas, ƙas, ƙas. Kallanta Daɗi ya ce, wai me ke damun ki ne? Duk kin bikin tashi hankalinki akan wani dalili naki na daban. Akan me fushin wani zai shafe ni ne? Sai da ta ƙara ƙaras, ƙaras, sannan ta ce, haba mai girma gwamna. Ya za a ce duk inda Dukku yake ajiye mutane a ce an kasa samu Al'amin? Ka fa san halin Dukku, kila ma ya je ya kashe shi ya jefar da shi a ruwa. To ni gaskiya ba zan daina fushi da tashin hankali ba sai an samu min Al'amin a daren nan. Dadi bai sake magana bai fara kiran wayar Dukku. Gaba ɗaya wayoyin shi a kashe suke. Ashiru ya kira kuma ba tare da shi Dukku ya tafi ba. Saboda shi ne ya ce mai da Sultana goro ba shi zai je ya dawo. Sai bata bi Ashiru ba ta bi Dukku. Cike da girmamawa Ashiru ya ɗauki wayar Daɗi ya gaishe shi. Bayan gaisuwa Daɗi ya ce, ina babana ya kai Al'amin? Har ga Allah Ashir bai tunanin komai ba, ya ce yana Goruba Road. Dadi ya ce ka kawo shi yanzu. Ashir ya ce insha Allah suka ajiye waya.
Bayan Dadi ya gama waya da Ashir ya kalli Bilki ya ce, "To kin ma ji yana goruba. Ashir zai zo da shi yanzu." Murmushin jin daɗi ta ba tare ta kalli Dadi ba, kusa da ita ya zauna. Cikin 'yan mintuna da ba su wuce 15 ba Ashir ya kai Al'amin. Kuma lafiyar shi garas dan duka bai dake shi ba, tunda ya buga mishi kai da bango ya suma bai sake mishi wani abu ba. Yana mishi tambayoyi ne kafin ya gama ya ci mutuncin shi. Mummy ko tana can sake da baki tana bacci, bata san wainar da ake toyawa ba. Dan ita ba ma'abuciyar sa ido bace da sanin halin da wani yake ciki ba. Batta dai da zafin kishi, ta kalo fitinar da bata da gaira bata da dalili, dan mafaɗaciya ce ta farkon shafi, kuma bata son zaman lafiya ko kaɗan. Ko shiru ta ji gidan kwana biyu ba a yi faɗa ba. Haka nan za ta ce ta fita ana mata kallon hadarin kaji. Haka za ta saka duka a gaba ta ce an yi mata, an matsa mata ita za ta kashe auren nan ta yi tafiyarta. Ba za ta zauna hawan jini ya kama ta ba. Idan kuka bari na mutu kun shiga uku kaza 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 kaza. Duk dai a yi ta hayaniya. Haka za ta hauka toshe ya fito ya ta cancara ruwan rashin mutunci. Dan duk ya fi kaf ƴan uwan shi fitina. Bai da gajiya da faɗa kuma bai da haƙuri kamar amai. Idan ya fara babu kyau. To bata tsayar da kanta wuri ɗaya bare ta gane inda duniya ta dosa. Da inda ya ajiye Alamin ya fara bayan ya dawo daga Kano, babu shi babu dalilin shi. Agogon hannun shi ya kalla ƙarfe 2:15 na dare. Jinjina kai yayi ya nufi ciki. Wayoyin shi ya ɗauka duk ya fitar da su a jirgi. Kai tsaye Umar ya fara kira. Cikin yanayin ɓacin rai ya ɗauka. Bayan ya ɗauka Dukku ya ce, "Ina Al'amin?" Kallon Al'amin da ke kwance kusa da shi yana bacci yayi, sannan ya ce, "Har kin farka kenan." Dukku ya ce, "Kai, ni ne ta farka gidan suwa? Ai na gane kiran ke daɗe. Baki daɗe da kwanciya a kusa da ni ba kika yi mafarki?" Shiru Dukku yana sauraron Umar da ya mai da shi mace. Umar kuma ya ci gaba da cewa, "To Allah ya ƙara wa mai girma gwamna lafiya da nisan kwana, mu ta zarce mu ci gaba da zama a gidan gwamnati. Kuma ke ma zan kawo ki har sai kin kwana kamar yadda nake kwance da ni da mai gida na Al'amin a ɗaki ɗaya muna bacci." Kashe waya Dukku yayi, to waye ya tafi da Al'amin? Wato yana can yana bacci. Ya san zan neme shi yasa bai tafi GRA ba, ya tafi wurin Umar. Tashin Sultana ya fara yi, da sauri na buɗe ido a firgice dan mafarki nake da mutumin nan. Amma ta tashi na dawo lafiya kuma na samo miki magen. Kamo ne yana sako da ni yake cewa, "Je ki amso fita zan yi." Ban yi magana ba kafin in saka takalmi na har ya fita. Ina fitowa har ya fice daga falon da sauri. Cikin mota na same shi kwalin da magin take ciki ya miko min tare da cewa jiki sai na dawo. Ajiye kwalin ne a ƙasa zan riƙe shi, a kasalance ce ya haƙuri. A kasalance ce ya haƙuri amma ta idan kika taɓa ni yanzu zaki jawo rigima. Ni dai dan Allah. To taho ya faɗa yana kamo hannuna. Dan jirgewa ne na zauna a jikin shi na kwantar da kaina a ƙirjin shi. Bai min magana ba kuma bai taɓa ni ba, shi kaɗai ya san ɓacin ran da yake ji a zuciyar shi. Sai da na gaji na tashi da kaina, ya ɗauki kwalin ya miƙa min na wuce ciki. Shi kuma ya fita. Yau ya zo da wani irin ɓacin ran da babu wanda ya taɓa ganin shi a yanayin. Ya yi ihu, ya yi hauka, ya ce an shiga mishi haƙi. Ya daki kanshi da saitin zuciyar shi, ya ce shi ba mahaukaci ba ne ba. Shi duk ya san abin da yake yi. Ya rantse da girman Allah a tsautsayi wani kuskure ya zo kusa da shi sai ya kashe shi. Da gaske yake kisa zai yi, zai kashe kowa ya kuskure ya zo inda yake. Idan kuma mutum ya taɓa shi to tabbas ko gawar shi ba za ta yi kyan gani ba. Sai dai shi ma ya mutu, ya yarda da wannan. Idan da wanda ya gaji da rayuwar duniya ya zo yau shine zai kashe kowaye. Idan bai yi kisa yau a gidan nan ba to wallahi ya yarda shi ba dan baban shi ba ne ba. Ina Al'amin, ina wanda ya je taho da shi? Waye yasa aka fito da shi ne? Ya karasa magana yana buga kafar shi a ƙasa da ƙarfi tare da yin wani irin ihu mai tada hankali da gigita. Da ke dare ne, ihun Dukku da hayaniyar shekara ɗaya kaf ilahirin girman gidan gwamnati. Ihun shi na yau ya fi na kullum tashin hankali da sa ɗimuwa. Duk mai imani sai da ya tausaya ma Dukku, kuma kowa ya san wannan abin ba dai mutum ba. Kowa ya yi waje inda yake tsaye yana hayaniya. Sun zagaye shi amma an rasa waye zai shiga wurin shi. Sunan Al'amin ya kira da wata irin murya, ya ce ba duka ba zagi ba harara, bari magana mara daɗi. Ka fito da ƙafafuwanka ka zo ka shiga mota kafin in ƙirga 10. Idan kuma ka bari na fito da kai da kaina, sai dai uwarka ta sake haifo wani ba kai ba. Dan zaka shiga ukunka kuma zaka bani ka lalace. Rufe idanuwan shi cikin rashin mutunci ya fara kiran lambobi. 1 2 3 4 5 6 sa da gudu Al'amin ya zo gaban shi. Mummy ta ce me yayi maka? Babu ruwanki kuma na yi rantsuwa duk wanda ya zo kusa da ni sai na kashe shi. Waye je ya ɗauko ka? Ashir ne, Al'amin ya bashi amsa. Bai sake magana ba ya gaba Al'amin ya bi bayan shi. Wurin yayi tsit kamar babu kowa. Yana fara tafiya suka fara darewa suna buɗe hanya har ya wuce. Sai da Dukku ya fita da Al'amin hayaniya ta ci gaba da tashi. Kowa yana tausayin rayuwar da ta samu Dukku. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 61. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.